Dama kai Dama kai mai laifi ne ma.
Ai ba komai. To yanzu kai sama da ni kake.
Eh wallahi.
Ni kuma kai zaka dan samu ma.
To tawa ukubar ta fi taka yawa.
Allah kai.
Allah ko wallahi masifar inspector sai ta fi ta ƙofar.
Tashi hankali.
Yizi!
Yizi can kai na ɗauka ya to.
A ni ne ogan ka. Yizi!
Can. Ai na ɗauka shi ne ai.
Yizi!
Can.
Kai da Allah mu tafi, da Allah mu tsare mai.
Akan me zaki zuba mana da ruwa mun kama me zaki da bokitin to?
Ka ji masu abin duniya.
Eh.
Ku a wannan kuka tsaya?
To naki ne, me zaki da shi? Dan me zaki zo ki zuba mana da ruwa a ƙasa kuwa?
Wannan ai kayan tsiya ne saboda roba ce.
To me zaki da shi? Ke baki da bokiti ne?
Eh, na ɗauka ne saboda neman magana. Ai shi magana in zaka neme shi ka yi shi da tushe shi ne.
Mama. Gashi nan ta zo ta ɗauki ruwan da kika ijiye ta zuba.
Ta zubar kuma.
Kawai ta fito ta zo ta ɗauka, gashi nan ta shekar da shi a
To ke kuma me haɗin ki da mu da zaki zo ki ɗauka mana botiki da ruwa ki ce zaki zuba? Ki harka ki mi tamu, ba ruwan ki da mu, kar ki ƙara shigan mana wurin.
Shine ke kuma kika fito? Godo godo da ke kin zo kina taya ta?
Kin san an ce auren ta takwas, duk kayan sun ƙare a aure. Duk kayan sun ƙare a aure takwas. Gashi nan wannan karin ko ɗaya ba a kawo mata ba.
Ke botikin ma ba gidan shi aka kawo miki daga gidan naku, shine zaki zo ki ɗaukan min botiki ki zubar mana da ruwa a nan saboda ke neman rigimar ki yafi ƙarfin ki.
To ke ma shiga zaki?
Ba zan shiga ba.
Ban da lalacewa me wannan bokitin roba? Wannan ai ba bokiti bace, roba ce.
Ke ina naki?
Ke biyar biya ce?
Ke ina naki?
Da roba.
Ke ina naki?
Ke haɗin ki da roba in ba Ke baki gode na taɓa wannan bokitin ba?
Shine nace ke ina naki?
Kazaman banza kazaman.
Kuma wallahi ɗaki na.
da ki ƙara zuwa ƙofar
Ruwa Allah sai na yi wanda ta zubar ki
Me garin in ya zo ya siyo min sabo, ku riƙe kayan tsiyan ku.
In kin ajiye sai na zo na ibo wanda kika zubar. Ko bokiti ba ta da shi. Ko da ma me take wanka oho.
Amarya shalalle.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba, ba dan daki ba aure ba abin gudu ba. So da cuta, so da cuta.
Amma alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya.
An yi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Ya. Gidan lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ma'ana.
Salamu alaikum. Ke kuma daga an yi sallama ba za ki amsa ba sai wani tsaki saboda ba tarbiyya.
Daɗin abin da gidan ubana ne kuma ni kaɗai nake da gadon shi. Ba kullum a zo cinye mana abinci ba.
Gidan uba? Ni ma gidan ubana ne.
Ta aka zama gidan ubanki?
Saboda yana auren yayata.
A kalan dangi?
A gidanku?
Ai ita kanta yayan naki ba ta da matsayi ba ce kullum a ɗaki take ba. Kullum tana cikin ɗaki ko fitowa ba ta yi saboda ba gidan ubanta ba ne.
Da Allah.
To, bari in tashi in je na ji an yi kiran sallah.
Ni kuwa kullum ina nan.
Me ke faruwa kuma?
Kawai daga shigowar ta ta sallama ban amsa ba, ita ma gidan ubanta ne.
Ai to aikin sa yar masifa ce, tunda ta riga ta zo dole ne ta faɗi haka. In ban da bala'i da masifa, me ya kawo ki ita da gidan ubanta an zo a hana ta sakewa? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ni ba na son irin wannan tashin hankalin. Haba.
Aikin kenan katuwar banza. Ke rabu da su. Wayannan a haka za su kare matsiyata. Kullum kika zo gidan nan sai sun
Tsiya take bibiya.
Ka bar wa mai duka shi zai agaza maka.
Ga ka kuda.
Ikonsa ne haka, mulkinsa ne haka, yadda ya so yake maka. Aure idan aka yi shi a samu ɗaukaka. Wani mai gari wanda shi ne
Salamu alaikum.
Ina kwana?
Mun shiru da baki, munafukan banza, munafukan wofi. Ko ba ke ce na ji kina cewa aure na takwas ba, munafuka. An ce miki duk ban ji abin da kike faɗa ba ne? Kin zo kina gaya musu aure na takwas ko? Ke aikin ki kenan yawo sako sako loko loko ko? Ko da ku fita ku bar min gida, munafukai. Ina ga aure takwas ɗin har da ubanki ne a ciki ko? Ina jin hakan ne, munafukan yarinya kawai. Ka ji min iskanci. To ba ta nan yau sai a je can wani lokon a yi munafuncin kuma. Yara 'yan mitsi-mitsi da ku sai yawo ya gulma ya muku yawa haka. Ku zauna kuna ƙananan maganganu to na ji. Wai aurenta takwas in kun zauna ba ku da wani abin yi sai magana na? To ba ta nan yau sai a je can wani lungun a yi gulman da munafunci.
Daga zuwa sai cin mutunci. Dama haka wannan matar take?
An gaya miki wannan matan ta wuce haka da yake ganin ta ba ta da mutunci. Ko kaɗan da yake ganin ta ɗin nan wannan matan auren ta takwas. An gaya miki in baki sani ba.
Takwas?
Shi kanshi mai garin ma bai sani ba ne shi yasa ya kwaso ta.
Mai garin kuma ya sani?
Ina fa ya sani? Bai sani bai je a auro ta.
Takwas?
Auren ta takwas in gaya miki kuma Allah ya da sai ta yi na tara ke har ma na 10.
To ai ku shi ma idan ya ji dole ya sake ta. Aure takwas wasa ne?
Ai shi din ne nace miki tana shirin yin na tara.
Ke buri zai kama da mutum. Da ganin wannan mata za ta yi aure in 10 ne ma saboda wallahi da ganin irin ta bata da mutunci.
Bata da mutunci dama ke ce baki san halinta ba a cikin.
To gashi ta yi mana ni da ban san hawa ban san suka ba da ka zuwa na rako ki shikenan ta kama mu da bala'i.
Bata da mutunci ke ku aure takwas ai ya wuce wasa.
Lalle yaran nan sai ne musu birki da shigowa nan gida. Saboda irin wa'annan yaran su ne suke bibiyar yanda za su yi su kashe wa mutum aure. Munafukan yara in matsayi mazan da su, amma sai tsabin munafunci. Wallahi da kai in na sa ganin su a nan gida sai na ci musu mutuncin da ba sa tsammani. Bari shiga gida. Yan mutsi mutsi da ku sai munafunci sai gulma. Kun haddace karatun munafunci. Haba, ni ba taɓa ganin irin wannan rayuwa ba. Za su dawo ne, Allah ya sa su dawo ina nan, su ga inda zan ci musu mutunci, su ga inda zan wulaƙanta su, kuma har in je gaban ubansu in ga ko 'ya'yan waye in ci ubansu tukunna. Ba su san ina kallon su ba ina jin su ba. Haka yaran nan suka zo suna wannan munafuncin jakiran banza.
Kai da wane kuma?
Ɗan yara nan ina na taho zan shigo cikin gida, kawai sai na ji yaran nan suna wani babban maganganu iri-iri na munafunci. Amma ne musu gargaɗi idan na sake ganin su a nan gidan za su ci ubansu.
Ni to ai gara da suka yi maka, tunda dama ni kullum abin a kaina yake sauka. Wannan munafuka ɗaya yarinyar ita ce ta kawo magana gidan nan cewa ni aure na takwas. Sai da na tsaya na ce mata har da ubanta ne a na takwas ɗin.
Yawwa.
To rigiman da muka yi da su kenan na kore su na ce ai waje a ƙara gaba tun da dai bata nan. To ka san ita kuma wannan dama ta je unguwa. To da tana nan ina ga yau da sai dai ka da ka samu an yi aika-aika. Dan za ta fito ta karɓo musu kuma ba ƙyale ta zan ba.
Ai sai da na gaya musu, na ce musu to ita na faya na mai da ita binni. Tana can binni, amma saboda tsaban munafunci da kini bibi yaran nan shine suka taso suka taho suka shigo gidan wai neman ta. Wai neman wance muka zo yi. Na ce to ai ba ta nan. Nan me za ku zo tunda kun san ba ta nan. Amma na ga musu wallahi daga yau sai yau idan na sake ganin su a nan gidan sai na zane su tukunna, sannan kuma in tasa su a gaba tiryan tiryan sai na je har gaban iyayensu in kai ka shedi. Idan ba su daina ba zan ɗauki babban mataki a kansu.
To gara da ka musu haka, gara da ka yi wa tufkan hanci saboda ba ƙaramin koran walaƙanci na musu ba. Amma ka san da kake ganin su ƴan mitsi-mitsi ɗin nan ba su da wani aikin yi sai yawo gida-gida. Shi yasa na ce to tunda dai kun haɗu, ita kuma Wannan yarinyar taka da take yawo da su dama, to a hakan ne za ta samu miji? Kana yawo da ƙawayen kirki ma ya ka ƙare balle da irin waɗannan ƙawayen. To a haka ne za a samu miji irin wannan ƙawayen banzan mutum ya dinga yawo da su? Ai dole Khadija ta zama a gida.
Allah ya sauke. Allah ya shirye su. In za su yi, in ko ba za su yi ba, Allah shi ya san yadda zai yi.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan daki ba, aure ba abin gudu ba. So da cuta. So da cuta.
Ya ne abokina Ahmad? A ka manta Abdul din? Ka manta?
Ok, sorry Abdul. Ka ce a nan kake.
A ka manta da sana'ata da nake sai da ita?
Ka san rayuwar ta canza.
Ai in ga maka kwana biyu ina ta duba ka, ina ta neman ka, na san baka da aikin yi kai ma da sai ka zo nan mu zo muke dinga sai da icen nan tare, amma sama da ƙasa na neme ka na rasa har na haƙura.
Kai baka san me ya faru ba. Wata yarinya ce budurwa ta Khadija a gidan mai gari.
Me ya faru?
Ba ɗaya mai gari ya dinga ci min mutunci, ba ni da aikin yi, ba ni da sana'a, ba ni da ilimin addini da na zamani.
Okay.
Shine kawai na tafi birni. Na je na ɗan yi karatu. Da ban ma yi niyyar dawowa ba, na ga dai ya kamata in dawo in taimaka a garinmu kawai shi isa. Ka san duk ɗan halak ba zai ƙi garinsu ba.
Eh, gaskiya ne wannan maganar ka.
Wallahi.
Shi yasa gaba ɗaya na ga ka canja ka yi kyau.
Ba dole ba Abdul.
Kai gaskiya to ai yanzu ka zama abokina.
Gaskiya ne.
Allah ko ina zani je kafa ta kafarka. Allah yanayin ka duk ya sauya.
Daga mota ne ba na bata a wajen kawo sun.
Mukullin motar ne wannan? Kai Allah ya ba mu ya tau. Gaskiya ni zan riƙe jakan nan. Ni zan kai maka ita har gida.
Gaskiya ne Abdul.
A abokina, abokina. Abokina.
To yanzu za a je fadar ne?
Za mu fita. Zan fita.
To, mai gari. Wato ina ta so in tare ka da magana. Amma har shakku nake ji.
Me na shakku? Ki faɗa min ko menene yake damun ki?
Wato kullum na gaji da ƙananun maganganu da kaiwa da komowa na mutane akan wannan ɗiyar tamu. Saboda ƙananun maganganun suna yawa. Kaga har yanzu babu wani labari. Maganan da muka yi da kai shiru ba labari. Kai kuma kaga kai ne mai garin garin nan. Ni kuma ina tare da kai. Ya zama dole in baka shawara amma bai zama dole ka ɗauka ba.
Haka ne.
Saboda wannan 'yar ta riga ta girma. To, kai ne mai faɗa a yi fa a garin nan, kuma 'yarka ana ganin ta a gida har yanzu. Ba labari. Bai dace ba. Shi ne na ce to ni dai zan gaya maka. Inda yadda za a yi, in ya gagara kuma ko danƙon sai a lallaɓa kawai a bashi ita.
To, zan yi nazari kuma zan kirawo abokan shawara yardaddu su zamanto cewa in bayyana musu maganar. Abin da ya zamanto suka zartar shi kenan. Ko da yake dai can baya mun taɓa maganar nan da Malam Ado, kuma bakinku ya zo ɗaya da ke da shi.
To ka gani.
Idan aka yi nazarin aka ga abin da ya fi dacewa, in ya so sai a haƙura a yi da ikon Allah. Duk abin da ya fi sai ya zamanto cewa mu ji shawarar yadda za ta kaya.
To, dai in aka yi shawarar ina ga dai hakan dai zai fi, tunda ka ga shi sarkin yaƙin da muka yi magana da kai ai da da labari da ka kawo. Ka ga ai babu kenan. To ai mutum dai wani lokaci yana shiryar da mutum, amma kuma Allah ne shi zai shiryar da mu gaba ɗaya.
Haka yake.
Sai ka ga in an yi abin nan sai ka ga ya shiryu.
Haka ne. Shikenan.
Shikenan, ka gaida mutanen fada.
To madalla. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
To madalla.
Hawa'u, Hawa'u. Haba Hawa'u. Ba ki ganni ba za ki wuce?
To in na ganka ma sai aka yi ya. Sarkin naci, sarkin naci. Kai wannan da ce kai maye ne, in ka kawo mutum wallahi ba za ka ƙyale shi ba.
A ni ma ne a san ki.
Na gaya maka bana son ka, bana son ka, ka rabu da ni mana.
To ni ba zan daina son ki ba.
To ni bana son ka, ana soyayya dole ne? Eh, ko ana soyayya dole ne?
Ba zan daina son ki ba fa.
Ni ka ga tafiya ta kuma daga yau kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu, na gaya maka.
Yanzu na fara zuwa ƙofar gidan.
Ni ka ga tafiya ta dan baba ce ta aike.
Amma ya kamata ki tsaya ki ji me zan gaya miki ko? Kika tafi?
So da cuta ba abin da ba zai hana ba.
Kan wannan mai saran ita?
Ba Dan da ke ba aure ba abin gudu ba. So da
Sai yau ka zo?
Amira kenan. Dama zan zo ai.
Gaskiya ban yadda ba. Kai dai ka gaya min gaskiya. Wato saboda can gidan surukanka an koro ka, shi sa yanzu ka dawo nan.
Wa ya gaya miki haka?
Ai an gaya min.
Mm-mm. Dama can ke ce a raina. Kuma dama so nake in same ki a irin gurin nan. Kin ga nan guri ne wanda ba jama'a, ba kowa, ba hayaniya. Shi isa sai da na bari kin yo nan sannan na biyo ki.
An same ni an gaya min. Sirikinka ya koro ka, shi sa ka zagayo ka dawo gurina.
Wancan ma tsautsayi ne ya sa na je gurinta. Amma ai daga ke babu wata, ke ma kin sani.
Yanzu ma na dan fito shan iska ne sai dan zauna nan, shi sa ka haɗu da ni, amma shikenan komai ya huce.
Yauwa. Kawai dai abu ne kin san Allah ya kawo ƙaddara.
To, Allah sa yanzu ma dai ka ai min dan waken zagaye.
A'a ba Amira, wane ni?
To shikenan.
Ai na dawo kenan.
Kin san menene kuwa, Hauwa'u? Gaskiya kullum ƙara sanki nake, sanki kuma ƙara shiga zuciyata yake saboda abu ɗaya.
To, abu ɗaya kuma?
Eh.
To, ina jin ka.
Akan abin da baban ƙawarki yawa abokina mana.
To.
Na duba na hanga ki kwata-kwata naki iyayen ba haka suke ba, shi yasa kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi.
Haka ne. To ai da yake ka san ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya gaskiya ne wannan maganar ki. To yanzu kin san ya za a yi? Kin ga dare ne kuma dare yayi. Mu ɗan je in ɗan tattaka miki ki shiga gida ko?
Haka ne. Ka san fa ba na son rabuwa da
A kar ki damu, ai gobe ma zan dawo da safe ma kuwa.
To shikenan, mu je.
Yau ba kokon ne.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan da ke ba aure ba abin gudu ba. So da cuta. So da cuta. Mai agaza maka sai mai tausaya maka. Ka bar wa mai duka shi zai agaza maka. Ikonsa ne haka, mulkinsa ne haka, yadda ya so yake maka. Aure idan aka yi shi a samu ɗaukaka. Wani mai gari wanda shi ne turmi sha daka. Budurwar zuci daka. Ya hana yaƙi ya fasa don mugun taka. So da cuta. So da cuta. So, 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 so da cuta. So da cuta. So da cuta. So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan da ke ba aure ba abin gudu ba. So da cuta. So da cuta.
Yau dai ga na ƙofar gidanku.
Wallahi.
Rayuwa kenan. Ban taɓa tunanin zan kasance a cikin wannan halin da nake ciki ba yanzu. Da ana zagi na jahili baka da ilimi waye da sauransu. Yanzu gashi na kammala karatu na. Komai ya zama ready, kawai yanzu ke nake jira ki amince da soyayya ta a yi abin da ya dace.
Yanzu dai duk wannan magana ta huce. Daman kai ka tsaya guri guda. Baka nan baka can baka can. Har ka kai kanka inda aka koro ka.
Ke matsala ta da ke baki da mantuwa. Abin da ya wuce ya riga ya wuce ko?
A'a, ya kwa zan manta. Ka san dai Hausawa sun ce wani tsohuwar zuma ake magani. To, kaga dai yanzu ka gama guje-gujen ka.
Haka ne.
Ka dawo to sai mu yi wa Allah godiya. Hakan ya fi maka ga inda ake son karɓan ka kai kuma ga inda kake zuwa ake korar ka.
Allah ya.
Ka san ba zan daina ma gori ba.
Ba komai. Ai gorin ma na lokaci ne. Idan kika shiga daga ciki ya ba zancen gori ko?
To shi ai an kusa ko?
Insha Allah.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba.
To Allah ya.
Wato amarya,
Mai gari?
wato babban abin da yake damuna yanzu shine na sha'anin yarinyar nan. Har yanzu ba a samu wani tsayayyen saurayi ba in ban da Danƙo. Shi ne kawai wanda ya zamanto cewar yake naci akan yarinyar nan. Guda ɗaya Danƙo. Ba wani wanda ya zamanto cewa ke zuwa wajenta.
Mai gari kenan. Waye kuma Danƙo, sunan mutum ne?
Wannan yaron wanda ya zamanto cewa sarkin naci sai ya zo nan gidan wajen sau huɗu a kulliyomin. Kuma sannan ba shi da sana'a, ba shi da ilimin zamanin, bai da ilimin bokon, kuma sannan sam sam ni ban san ma wanne ya san asalinsa ba. Ko ɗan haye ne ma oho.
Kai dai mai gari, na lura in ba ka son abu, in ba ka son abu ka tsani abu, kai ma baka iya tsanan abu ba. Shi yanzu shine kake kiran shi Danƙo?
Ƙwarai kuwa. Ke kin san iyayen nasa, kin san gidan nasa, kuma kin san asalinsa. Yanzu ni in ba dan lokacin da zan aure ki ai sai da ni bincike na tabbatar da gidanku da asalinki da kuma tarbiyyar gidanku sannan na aure ki. Ni ma sai da aka yi bincike aka san asalina da tarbiyyar gidanmu sannan aka banke.
To mai gari, shi asali ai sai ɗan asali. Shi kuma fasiki wani lokaci sai kaga baya auren fasika. Saboda me? Ai wani ne yake shiryar da wani, mai gari. Wannan ‘yar taka, wannan yaro da kake ce mishi Danƙo, ƙila in ka bashi ita, dalilinta sai ya shiryu. Kuma maganan asali da kake yi, ai asalin nan nasa shine inda yake. Tunda a tare fa da iyayen nan nasa fa yake, su ne asalinsa, wani ne yake cin albarkacin wani. Amma ka ce wai shi haye ne, ai ba a haka, mai gari.
Haye ne mutum da ya zama cewa shi mai gidan da ya in ma a wani gidan yake, shi mai gidan ma bai san asalinsa ba. Tsintacce mage kuma an ce ba ta mage.
Kai dai mai gari baka iya tsanan abu ba wallahi, na lura. In ka tsani abu ba yanda za a yi da kai. To yanzu dai kan wannan ‘yar taka dai, ka dai ga yanda ta riga ta gama tsofewa a gida. Sai dai in a fada ka yi magana da koda sarkin yaƙi ne, saboda na ga shi ne mai ɗan dama-dama. To sai dai in ko da shi za ka haɗa ta. Amma kan kaf garin nan wannan yarinya kana ga inda take yawo nan yawo nan, tana haɗa kanta da mutanen banza, suna nan suna yawon ta zubar, waye yake son haka? Kowa fa na son nagari.
Na dai fuskanci cewa amarya kina goyon bayan yaron nan ne, kuma idan abu ya riga ya huce ana buƙatar ya huce ɗin, duk abin da ya zamanto yake zuciya kin amayar da shi, to shikenan sai ki manta da wannan magana. Amma ba zai zamanto cewa ki ringa goyuwa da bayan wannan yaron ba.
To mai gari, ai ni gani na yi ita wannan ‘yar taka dai, to sai dai in ko abin nan Allah ya bata wani. Amma in dai a nan garin ne, wannan ƙawaye da ta haɗa kai da su, har ga Allah sai dai in sarkin yaƙi ne za ka yi magana da shi, tunda shi sarkin yaƙin na ga yana da ɗan dama-dama, amma ko in ba shi ba, to dai wannan ‘ya taka sai dai Allah ya fiddo mata da nagari.
Ki ringa yi mata fatan alheri shine abin da ya fi. Saboda haka yanzu kamar inda yake ban shawarar in tambayi sarkin yaƙi, in binciki sarkin yaƙi, idan na yi bincike na duba na gani shi ma ɗin Tunda shi mun san asalinsa, mun san ko mutuncin gidansu. To in ya so sai in san yadda za a yi sai in aura masa ita.
To hakan dai shi ya.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan daki ba, aure ba abin gudu ba. So da cuta, so da cuta. Mai agaza maka sai mai tausaya maka, ka barwa mai duka shi zai agaza maka. Ikonsa ne haka, mulkinsa ne haka, yadda ya so yake.
Kai Abdul.
Na Ahmad.
Ka san me yake bani mamaki?
A'a.
Kawar Hauwa ka duba. Haka kawai baban ke gani ban san me ne mata ba. Wai ni jahili ne, ba ni da ilimin addini bare na zamani, ba ni da sana'a. Haka kawai har duka na fa sai da ya fa.
Ai komai na duniyan nan haƙuri ne. Da da yake cewa baka da komai, baka da komai, ba gashi fa yanzun nan. Ai dama an ce mahaƙurci mawadaci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Ka sai a gabana zaka zance tsohuwar budurwarka saboda rainin hankali.
Haba ma Amira.
Lalle ka ci tuwo wallahi.
Haba ma Amira. Ai labari ne kawai ya zo. Amma ai ta wuce, ke ma kin san yanzu ke ce tawa.
Gaskiya bana son irin wannan, bana son irin wannan.
To dai yanzu dai Allah baki
In haka ne gaskiya zan iya fasa ni, bana son irin wannan.
yanzu dai Allah baki haƙuri, shikenan ta wuce. Sai ki ɗan yi murmushi mana ko? Hmm? Ma Amira.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan daki ba, aure ba abin gudu.
Abokina, ai dama kaɗan daga ikon Allah. Gashi yanzu komai ya wuce, kana fantamawa ka a gari.
Wallahi Allah abokina.
Ba ta da rabo ne.
Haka ne wallahi.
To ke ga ni ya aka yanzu?
Lafiya ƙalau wallahi.
Yanzu
Allah.
Wallahi.
Ban
za ka
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tafi daga Allah, yabon ya tafi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gaskiya ban ji daɗin irin abubuwan da ya faru ba a gare ku ba. A matsayin ku dukkanku matana ne, kuma dukkanku a ƙarƙashina kuke. Kuma irin abubuwan da ya zama kuka yi shi bai dace ba. Wannan kun mai da gidana dandali na fitina. Mutanen gari suna surutai akan.